وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu girma, tun daga kan mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno da ke zaune tare da mu yanzu, sauran shugabanni, ‘yan uwana ɗalibai, mazanmu da matanmu, ina miƙa mana gaisuwar musulunci wadda babu gaisuwa irinta, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan yammaci ne na Lahadi sha wato takwas, na fata ban yi kuskuren lissafin ba, ga watan Arrabi'ul Awwal, hijirar manzo annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1427, kuma a cikin baka muna cikin watan Afrilu ne, kila 16 yau ga shi 2006. To wannan ita ce ƙarshen jerin gwano na laccocin da kuka bukaci na gabatar, waɗanda a dalilinsu ne takanas ta Kano muka yi tattaki muka zo wannan makaranta mai albarka insha Allah. Kafin na ci gaba, ina so na miƙa godiyata da farko tukun ga Allah azza wa jal, mai kowa mai komai, da ya ba mu iko. Sannan godiya ta biyu zuwa ga mai girma shugaban wannan makaranta, wato vice chancellor, ko da dai baya nan ya tafiya, na samu labari irin tarba da ya yi mana, ba da masauki da ɗawainiya. Ko shakka babu wannan abin yabawa ne, mun gode, muna fata Allah ya fi mu godewa. Sannan kuma waɗanda mazanku da matanku kuka ɗauki ɗawainiyarmu zirga-zirga, ba zan mance ba lokacin da kuke taya min waya fiye da kusan sati 3 da suka wuce, ta ci ba ta ci ba, gashi har Allah ya sa abin ya kaya. Muna godiya ƙwarai gare ku saboda wannan kishi da zage damtse. Allah ya tara mu gaba ɗaya cikin ladan. Sannan ina gani ya dace matuƙa gaya mika godiya, ko da dai a gaban shi ne, ga shi mai girma mataimakin gwamna, tare da matsayin da Allah ya bashi, amma ƙoƙarin da yake yi na halattin tarurruka na addini irin wannan. Ba ina faɗa don ya ji daɗi ba ne, subhanallah, don ƙarfafa gwiwa ne da kuma fata Allah ya sa irin wannan kyakkyawan hali ya ɗore, ya kuma kai wannan cikin ainihin mizanin ayyukanmu. Ina kuma sake yin addu'a har yau musamman ga 'yan uwa ɗalibai mata waɗanda kuka baro gidajenku da iyayenku da danginku da kowa naku don ku zo ku nemi ilimi a nan, kuma gashi ana gamuwa da ƙalubale iri-iri, tafiya cikin tsiraici da samun munafukai da ke fakewa a gindin bishiya da dare cikin duhu, da motoci na ɓarna da fasadi saboda ɓata 'ya'yan mutane, wanda shi wannan mutumin inda za a ce a haka da uwarsa ko 'yarsa ko matarsa sai tsartar da yawo saboda ƙazantar abin. Amma shi ɗan ya wanke masa hannu a ka, yana ganin babu laifi ya yin haka da wata cikin waɗanda muka ambata. Wannan talauci ne irin na zuci. To ina fata Allah ya kare mana ku, ya kare mu gaba ɗaya, saboda ya mace yadda ka san kwai ce, yadda ka san gwal, yadda ka san munduwa, yadda ka san murjani, Yadda ka san kwandage take, ba a wasa. Idan ta gyaru, al'umma sai ta gyaru. Idan kuma mace ta lalace, to kowa zai ɗanɗana kuɗarsa. Shi yasa wancan mawaƙi yake cewa al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi, al'ummu rawdun in ta'ahhadahu al-haya birrai awraqa ayyama iraqi, al'ummu ustadhul asatidhati al-ula balagat ma'athiruhum madal afaqi. Wai ita uwa to kamar makaranta ce. Idan ka tattali mace, to ka tattali al'umma ne gaba ɗaya. Ita mace yadda ka san yabanya ce ta shuka, idan wannan yabanya ta samu ban ruwa mai kyau da taki, to in ta tashi kawo harvest sai a sami bumper harvest. Haka mace take. Ya ce kai mace ita ce farfesan farfesoshi, malamin malamai ce mace, irin malaman da sunansu ya tambari gabas da yamma, da an kira su kasansu. To haka mace take in ta gyaru. Amma shi yasa ne abin yakan bata min rai in na ji mata na cewa ai mu mata in ba mu ba gida, in mun yawa wai me gida ya ɓaci. Ni nakan ce a mata in ba ku ba gida, in kun yawa gida ya kyau. Sai dai idan ɓatattun ne aka sa a gida, to kuma Allah kiyaye. To da haka ina miƙa godiya ga dukkan waɗannan ambata da ma waɗanda ba ambata ba, musamman 'yan uwa da suka ba da lokaci masu ɗaukan kasa-kasai, da duk wanda ya ba da gudunmuwarsa da jikinsa da lokacinsa da ma ra'ayinsa kai da ma addu'arsa. Wannan taro naku ina tsammani na marhaba ko? To muna fata Allah ya mana maraba da shiga aljanna. To abin da aka ce ne magana a kai yau, an ce a yi ne da 'yar gida, haka aka ce ko? Muhadarar 'yar gida ce aka ce a yi amfani da ita, Hausa kenan. Wato da na iya Kanuri, to da sai in ce a yi da 'yar gidan gida. To sai dai kash, miyar tawa ba zaƙi sosai. In na ce zan yi da Kanuri, abin ba zai kai labari ba, domin in ka wuce in da ka sumba in da cida ngla zoro, to babu wani abu da nake da shi. Saboda haka ba zan yi wannan karambanin ba. Abinda aka ce ne magana a kai, wato abinda ya sa mutane ke zaɓen tumun dare. Tumun dare wani abu ne wanda Bahaushe ke nufin kayi mummunan zaɓe a taƙaice. Idan ba ku manta ba, taken lecture da Turanci shine mai "Why people end up choosing wrong partners", abin da ke sa mutane ke karkarewa wajen ɗauko tumun dare. Wato dai lecture tana magana ne akan matsaloli da ake fuskanta, wato ta fuskar aure. Ka ji an yi aure yau, an ɗaura ma yarinya aure, kafin baɗi sai ka ji auren ya wargaje. A yi aure kwana ɗaya, biyu, uku, ka ji ana wallahi tallahi. Wai me yake kawo haka ne? To abinda wannan tattaunawa take so ta yi magana kenan a kai. Allah ka yi mana muwafaka mu faɗi abin da yake daidai, ka tsare mu da sharri irin na rai da ruɗu irin na shaiɗan, ka ba mu ikon jin magana ta daidai, ka ba mu ikon jinta da kuma saurare da aiki da ita. ‘Yan uwa musulmi masu girma, aure ba abun wasa ba ne. Aure shine jigon rayuwa. Gaskiyar magana, ba don aure ba da tsatsan ɗan adam ya katse.
Ba don aure ba da ba a same mu ba, saboda babu wata haihuwa da ke da mutunci idan ba haihuwar da aka hada da aure ba. Duk ɗan da aka haifa ba ta hanyar aure ba, wannan muna kiransa ɗan gaba da fatiha. Ƙimarsa kaɗan ce, mutuncinsa ya ja baya, darajarsa gurguwa ce. Saboda muhimmancin aure, idan ka kalli rayuwa gaba ɗaya za ga akwai aure ciki. In kai tsayi ka kalli rayuwa za ka iske akwai aure cikin rayuwa. Mai yiwuwa ka ce, mai yiwuwa ki ce, ku ce, su ce, mu ce. Malam, mene dalilinka na cewa akwai aure cikin rayuwa? Sai in ce aya ce ta Ƙur'ani, bal ayoyi ne ma. Ɗauki ɗaya daga cikin suka ji mai ta ce. Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tadhakkarun fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin, a cikin azariyat. Allah ya ce daga kowane abu mun halicci bibbiyu bibbiyu bibbiyu, kaga aure ne, zaujai ne ce. Kuma ya ce wa khalaqnakum azwaja, muka halicce ku biyu biyu biyu, kaga aure ne. Kuma can cikin suratu Yasin ya ce subhanallazi khalaqa lazwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya halicci wato aure kowane iri, al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu, daga abin da ƙasa ke tsirarwa, wa min anfusihim, kai daga su mutane karan kansu akwai aure, kai wa mimma la ya'lamun, daga ma abin da mutane ba su sani ba to akwai aure. Ka duba, khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard, daga abin da ƙasa ke tsirarwa akwai shukoki ai, ko ba haka ba? Akwai sinwan wa ghairu sinwan, yusqa bima'in wahidin. Zaka iske akwai shuka mai ɗaci, misali darbejiya, kuma akwai mai zaƙi. Kaga nan aure ne saboda zauje ne a wurin, ko ba gane ba ne? Zaka iske akwai bishiya mai yauƙi, akwai mara yauƙi. Kai hatta dabino ma ayin ka lura ana yin kilili ai, kilili wato ta'abirun nakhl. Kai ba ma wannan ba, Dr. Mendel, wanda Mendel botanist ne, a 1900 shi ya fara yin cross-pollination na garden pea a ilimin biology. Kaga nan aure ne ai, shi ya haɗa aure tsakanin su biyu. Sannan idan ka zo kan mutane, inda Aminu akwai Amina, inda Habibu akwai Habiba, inda Halimu akwai Halima, inda Abdullahi akwai Amatullah, Abdulkarim Amatulkarim, Abduljalil Amatul, wa hakaza wa hakaza wa hakaza. Idan ka zo duniyar dabbobi akwai aure, inda rago akwai mai tinkiya, inda bunsuru akwai matarsa, ya sunanta? Akuya. Haka ne ai, ko ba haka ba ne? Idan da akwai amalan raƙumi, akwai matar raƙumi amale, ya sunanta? Na'am? In ka ce amale ya ka faɗi, don ba Hausa ba ne. Eh, taguwa ake cewa amale, taguwa. In ka ce amaliya shikenan magana ta ƙare in aka zo jarraba ka a Hausa. Sannan kuma misali idan da akwai doki, namijin doki ya sunan shi? Ingarma ko? Akwai matar ingarma. Duk aure ne a takaici. Kaga wannan shi ke nuna maka subhanallah.
Ana ƙara fassara maka ma'anar wa min kulli shay'in khalaqana mai zawjayn. Kai hatta a ruwan teku, ruwan da kake da shi a duniya ɗin nan akwai aure ciki, domin akwai ruwan gishiri wanda ba zai shawu ba, akwai kuma mai ruwan daɗi. Misali, masana kimiyyar teku, oceanographers ko kuma oceanologist, wai suna cewa inda za a ƙona tekun duniya za a sami gishiri wajen tan miliyan 11, sodium chloride. Suna na kimiyya kenan na gishiri ko? Za a samu wato sodium chloride inda za a ƙona teku wajen tan miliyan 11. Wannan ƙididdigarsu ne kawai. To amma kuma ka duba, sai Allah ya wannan kogin ruwan gishiri ne, wannan kuma mai ruwan daɗi ne. Kaga duk aure ne. Shi yasa a cikin suratul Rahman Allah ke cewa mai marajal bahrain yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Allah shine wanda maraja ai ajra, shine wanda ya gudanar da dangogi biyu na kogi. Wannan ruwan gishiri ne, wannan ruwan gishirin kamar namiji ne ai, da kuma ruwan daɗi kamar mace ne ai. Kaga aure ne. A cikin suratul Furqan sai ce me? Wa huwa alladhi maraja al-bahrayn hadha 'adhbun furatun wa hadha milhun ujaj wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Allah shine wanda ya gudanar teku biyu, wannan ruwan gishiri, wannan ruwan, kaga aure ne. Subhanallah. Idan ka kalli sama, sama kamar namiji ce ai, ƙasa kuma kamar mace ce. Sama ita ke samar da ruwa, yanda namiji ke samar da ruwan maniyi lokacin jima'insa misali. Subhanal khaliq. Ƙasa ita ce ke karɓar ruwan, yanda mace ke karɓar ruwan maniyin mijinta. La ilaha illallah. Ƙasa sai ta buɗe ta karɓi ruwan, sai ta kumbura da shuka. Ai abin da Allah ya faɗa kenan. Fa idza anzalna alaiha alma'a ihtazzat wa rabat. Sai ta kumbura yanda cikin mace ke kumbura da ɗa a ciki. La ilaha illallah. Fa ambatat min kulli zawjin bahij. Sai ƙasa ta tsirar da shuka mai kyau yanda kai ma aka tsirar da kai ka fito duniya. Shi yasa a wata aya Allah ya kamanta mu da vegetable kingdom. Yace wallahu ambatakum min al-ardi nabata. Allah shine ambatakum, ya tsirar da ku daga ƙasa tsirarwa. Kaga nan an kamanta mu bil mamlakatin nabatiyya, the vegetable kingdom. Kaga duk aure ne, aure ne, aure ne. Kai hatta idan ka shiga ilimin geology zaka samu ainihin duwatsu waɗanda ke wakiltar namiji. Metamorphic rocks misali, sedimentary, igneous, akwai aure a wannan wurin. Idan ka ɗauki atom, ka faskara atom, ai suna cewa wai atom cannot be broken smaller particles. Ba haka ba ne. An faskara atom zuwa proton da neutron da kuma mai electron. Akwai mai positive charge, proton, aure ne da namiji ne wurin. Akwai mai negative charge, electron, akwai kuma neutral, neutron. Shi yasa Allah ke cewa yo duniyan nan ku dinga lura da duniya mana. Akwai ayoyi, ya ce wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. A cikin ƙasa akwai ayoyi, ba ku gani ne wai? Saboda haka ƴan uwa musulmi, saboda muhimmancin aure, kaga yanda ma Allah ya aje aure cikin sauran halittu. Kaga inda ƙoshi akwai yunwa, kaga aure ne. Inda ilimi akwai kishiyar ilimi, menene? Aure ne. Inda ƙiba akwai rama, aure ne. Inda haske da duhu aure ne. Inda hankali da hauka aure ne. Inda arziki wadata akwai mai, Allah tsare mu da talauci. Kaga duk aure ne ai. Wa min kulli shay'in khalaqana, kulli shay'in Allah ce.
Shi yasa Allah ke cewa mai kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. Wannan littafi mun saukar da shi ne mai albarka don mutane su dinga tadabburi. Don baka tadabburi da Qur'ani sai zamanto kana karanta shi yayi gabas kai kai yamma. Menene yasa Dr. Maurice Bucaille ya rubuta littafi The Bible, the Quran and the Modern Science, yake cewa Qur'ani ya fi kusa da kimiyya fiye da Bible? Yaya aka yi Dr. Keith Moore, wanda masana embryological science, mutumin Canada, ya musulunta shekaru kamar 5 a Jidda, kawai aya 4 ya karanta ta Qur'ani ya musulunta? Subhanallah al'azim. Allah na ce walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idama fa kasawna al-'idama lahma, na'am, thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Da ya karanta wannan embryological stage na yaro, yanda embryo ke tasowa, sai ce, ah, man alladhi allama Muhammadan hadhihi al-ashya? Waye ya koya wa Annabi Muhammad wannan ilimin? Kun ce bai je makaranta ba, bai zauna gaba wani professor ba, ina ya samu wannan ilimin? Sai ce ko shakka babu Allah ne ilmantar da shi. Ya musulunta har ya rubuta littafi mai suna The Developing Human, mutum mai haɓaka. Yan uwa masu girma, magana nake akan wato me ke sa mutane ke zaɓen tumin dare a aure, amma dole ka yi shimfiɗa ko da ƙwarya-ƙwarya ne kan me kake so ka faɗi. Saboda haka wannan 'yar muƙaddima ce don mu ƙara fahimtar muhimmancin aure. Kai ba mu ba, hatta duniyar dabbobi suna kimanta aure. Idan kuna kallon tattabara da kyau, idan tattabara namiji, tattabari kenan ko, in ya samu matarsa guda ɗaya to baya kula wata dabba. Kaga dabba ya fi mazinaci hankali anan. Tattabari in ya samu matarsa ɗaya baya kula wata. Tattabara ya fi ka hankali ya kai mazinaci. Ka zo jami'a ka yi shiga burtu da riga baibai don kar a gane ka, kana cikin duhu saboda tsabin munafinci, to Allah yana ganin ka. Ke kuma da za a zo gare ki a baki abin duniya, kar ki taɓa yadda a wulaƙanta miki mutuncinki. Jikinki tsada ke gare shi. Ganin jikin nan ba a yadda ba sai da sharuɗa, don ba a arha kike ba. Mazinaciya kamar kwata ce, kamar gata, kowane irin kucakari ya zai zuba ƙazantarsa. Shi yasa karuwa ta fi ba hayan da ke cikin shadda ƙazanta. Mai mutunci ba zai yi zina ba, wallahi billahi tallah. Ta hanyar aure ne kawai ake maganin wannan masifar. Saura kiris nuna mu in ƙara fayyace muku muhimmancin aure. Na faɗi wannan masani ko jiya ko anan bane. Kun san abin da ya faru da Clinton aiko? Saura kiris ya rasa kujerar mulkinsa akan mai tuhuma da zina, saboda an same shi da wata yarinya mai suna Monica Lewinsky. Saura kiris ya rasa kujerarsa. Kaga da an gan shi da matarsa ne Hillary Clinton, wa zai damu da haka? Na'am, Gary Hart shekarun baya da ya taɓa yunƙuri ya zama ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Democrats Jimmy Carter a America, hana shi suka yi, suka ce an taɓa ganin ka da wata yaran sunanta Donna Rice kun shiga otal, suka ce mutumin banza ne kai. Kaga arna kenan. Ka taɓa sanin dalilin da ya sa Margaret Thatcher ta kasance Prime Minister Ingila? Saboda abun kunyar da Edward Heath ya tafka, kuma ai har ne ta fuskar ainihin zinace-zinace ai. Me yasa aka kama ainihin Mike Tyson tuhuma da mummunan aiki? Zenko Suzuki a Japan shekarun baya Me yasa ya kai ga fada cikin hatsari? A nuna maka hatta arna da kansu suna ɗaukan aure mutunci ne. Headquarter da ke yada fina-finai na duniya a Hollywood, a Los Angeles na tsammani San Francisco, ba waɗanda suke zamantowa actors actors akan fina-finai na zina illa tantiran 'yan iska. Su ya su kenan. Me janyo aka sami rigima tsakanin Marvin Gaye da ubansa lokacin da ya waƙan Sexual Healing? Ai rikici suka yi, ya ce kai ya za ka yi wannan waƙa ta fasikanci? Suka yi rigima, ya bindige uban ko uban ya bindige shi. Jimmy Swaggart, me yasa taros ta ƙasa? Harkar fasadi ne. Nuna maka wato suna matuƙar kimanta aure fidan da baka tsammani. To idan kafirai kenan ke mutunta aure haka, to me za ka faɗi game da mu, mu da muke da ƙur'ani, mu da muke da sunna, mu da muke da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam? ‘Yan uwa musulmi, mai aure ko in ce da kai aure na da darajoji kamar guda haka. Aure na da daraja ta fuskar tattalin arziki, muna kiransa the economic importance of marriage. Aure na da amfani ta fuskar siyasa, muna kiransa political implication of marriage ko kuma marriage relevance politically, economically. Aure na da fa'ida ta fuskar zamantakewa, ko kuma ka ce ainihin the implication ko importance of marriage socially. Aure na da fa'ida ta fuskar alaƙar da ke tsakaninka da Ubangiji, kaga spiritually kenan. Socially, matsayinka a al'umma kan haɓaka idan kana da aure. Haka ne ko ba haka ba ne? In ba ku misali, gawa ɗan shekara 35 ko ɗan shekara 40 shine wa, amma ga ƙani ɗan shekara 18, sai dai shi wan bai taɓa aure ba, ƙanin shi ke da mata. Sai suka zo Maiduguri za su yi tafiya misali zuwa Bama, sai aka ce a ba su masauki. Don Allah ku gaya min gaskiya, da ƙanin da wan, wanne ne zai fi samun masauki a gidan aure? Ƙanin. To shi wanfa tare da shekarunsa? Dole wannan ƙanin za a fi martaba shi, a ce to kai tun da kana da mata, albarkar kaza ka dangare ke shan ruwan kasko, sai ka shiga ciki. To kai yaya, kai haƙuri, ga ɗan zaure nan ka zauna wuri. Ba haka ba ne? Kaga ya zama yaya na zaure kenan. In ya so matar ƙanin ta ce to yaya, ga ɗan abin da aka ci aka rage, ka haƙura da shi. Kaga wannan ƙimar aure ne socially. Kuma duk yadda mutum ya kai ga daraja da ƙima da mutunci, in aka ce da kai ba shi da aure, to za ka iske ainihin mutuncinsa ragagge ne, har ma a masa tuhuma. Aure na da fa'ida har wa yau ta fuskar tattali, saboda mutumin da ba shi da aure, bai taɓa aure ba, bai fiye damuwa ba da muhimmancin kasa, bai san budget ba. Duk abin da ya zo hannunsa zai kashe ne kawai, ya ci, ya sha, ya gyatse, ya yi handala. Amma mutumin da ke da aure dolensa ya yi kasafi, ya yi tattali, ya yi kintsi, ya ga me ya kamata ya kashe, kuma dole ya ƙara hankali. Shi yasa wani abin mamaki, wai ana ba mu labarin wani yaro, an ci yaron Kanuri ne, yana rawan kai tunda bai taɓa aure ba, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, in ma ya zo gida aka yi abincin da baya so, sai zumbura baki ya ɓata rai. Rannan sai mahaifinsa ya kirawo shi, yi masa aure, ya ce to kai wannan yaro, ga mata ne maka. Ya ɗan sayo abubuwan da ya kamata ya sayo Ya bashi, aka yi masa 19 na me? Na arziki. Saboda haka wannan yaro ya koma ya zama mai gida kenan, shi ke cefane ko? Yau da gobe ta ƙi wasa, buhun shinkafa da aka kawo ya ƙare, garo mai ya ƙare, komai dai ya fara ƙarewa. Mutumin da sai dai ya wanke 10 ya tsoma 5, sai ji matar ta fara ce to mai gida ba kaza. Ka san mata suna da endless ba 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 ba, eh, endless ba ɗin nan. Maimakon da ka dawo gida a fara maraba da kace wallahi ba sabulu, ba magi, ba kafi zabo ko, kai kuma sai ka ce da su ba komai, Allah ba da zama lafiya. Saboda haka wannan yaron sai ya fara tagumi ce ashe haka abin nan yake. To ka san dan akuya idan ana cikin sanyi za ga dan akuya yana tsalle. Da yaron ya kalli dan akuya na tsalle sai ce za a yi ma aure, za ka yi hankali kai ma. Wato kenan kaga ya fara shiga taitayinsa, tunda har ma yana maɗa akuya magana. Abinda nake cewa a nan, aure na da amfani economically because yakan sa kai dinga tattali. Yanzu ni yanzu a matsaya na magidanci, misali nake baku, idan 5,000 ta zo min aljihu, kai ka san ba zan zama kamar ka ba, misali kai da baka yi auren ba tukun. Abin da nake nufi, dole in yi tunanin me za a ci a gidana, yaya budget na sati guda ko na wata guda, ya danganta ga kasafina. Shi ko dan uwana matashi wanda ainihin ba shi da auren, ba abin da ya shalle shi, tunanin in dan ƙwallo ne wani JC zai saya, ba haka ba ne? Wani takalmi ake yayi da shi a Maiduguri misali. To abin da muke nufi da muhimmancin aure kenan economically. Sannan kuma muhimmancin aure ta fuskar siyasa. In muka ce siyasa, ba siyasa irin wadda political scientists suka ba da definition ba, irin su Harold Lasswell da su sauransu. La. Siyasa a ma'anarta mai faɗi, je ka karanta muqaddima na Ibn Khaldun, ka ji mecece siyasa. Wani fanni ne na gudanar da al'amarin rayuwa domin cin amfanin rayuwar saboda gamsar da makasudin halitta. Siyasa kenan. In ku haka ne kuwa, to tsakaninka da hularka ma akwai siyasa. Kwarai kuwa, domin in dai tafiyar da rayuwa ne a tsari mai kyau, yo hularka in ta yi datti ka wanke ta don ta yi kyau ka sa ka karya ta, yau ai tafiyar da rayuwa ne. In ba haka ba sai ka sa ta dukun-dukun da hannakiya, ba za ka fito cikin jama'a ba kenan. To mutumin da ya aure dole zai koyi tsarin siyasa, tafiyar da mace, ɗabi'unta, halayenta, ɗabi'unta daban, halayenta daban, a iya ma ɓata maka rai kuma ka haƙura saboda ka san yanayi ne. Shi yasa wato an taɓa yin wani abin da bai dace ba shekarun baya, aka ɗibi yara 'yan shekara 25 ko ƙasa da haka suka zama su ne ciyamomi na local government a ƙasar nan. Aka dinga kwakyara da kwariɓi, aka dinga fantamawa. Yaushe mutumin da ko kukan dare ba a taɓa masa ba jariri, ka ba shi shugabancin ƙaramar hukuma? Kwaɓa za a yi, ai ta yaro kyau take ba ta mai ba ta ƙarƙo. Kuma manya suka ce abin da babba ya hango yana ƙar, yaro ko ya hau bishiya ba zai gan shi ba. Yau ai shekaru wasu abubuwa ne a rayuwa, ai daɗewa a rayuwa ai makaranta ce. Yau mutumin da ƙwaƙwalwarsa bata balaga ba tukun, ɗanye ɗanyar ƙwaƙwalwa. Saboda haka aure na karantar da darasi kamar da ta karantar da shi wancan yaro Kanuri mai rawan kai da ya yi ma akuya wa'azi. Sannan kuma akwai muhimmancin aure ta fuskan mai ruhi, domin duk loma da kasa a bakin matarka lada ne. Yan uwa musulmi, wannan kenan a taƙaice. To sai mu je ga asalin maganar mu. Wai me ke sa mutane ke zaɓen tumun dare ne? Wai me ke sa mutane ke zaɓen tumun dare? Ko shakka babu, in aka tashi aure Akwai buƙatar kallon wasu abubuwa. Wani mai hikima yana cewa in za a yi aure ya kamata a samu abu guda tara. Miji ya fi ita matar da abu uku, ita matar tafi mijin abu uku, sannan su haɗu akan abu uku. Tilka tis'atun kamila, tara kenan ko? Ya fita uku, tafi shi uku, su haɗu akan abu uku. Zan koma kan waɗannan daga baya insha Allah in ban manta ba, amma a yanzu tukun ku yi haƙuri, zan koma kansu. Na san samari yanzu duk sun zaƙo. An gane ko? Saboda haka nake cewa ‘yan uwa, barakallahu fikum, aure me matsayinsa na farko tukun? Aure malamai suka ce yakan kasance wajibi. Misali, mutumin da ke da hali, yake da wadata, yana da dukiya, kuma ba zai iya kare kanshi gabar mummunan aiki ba, malamai suka ce nan ya aure wajibi ne a kanshi. Yana da wadata, yana da lafiya, kuma ba wai ya shagala da neman ilimi ba ne na shari'a misali, kuma ba zai iya kare kanshi ba. Suka ce aure a haƙƙinsa wajibi ne. An gane ko? Kuma suka ce aure yana iya kasancewa mustahab, bai mandub, mandubi. Wal mandubu lughatan al mad'u, wa istilahan ma amara bihi shari' la ala wajhi al ilzam. Wannan shine mandubi gun malam usulul fiqh. Amma al wajibu lughatan as-saqit, واصطلاحا ما أمر به الشارع على وجه الإلزام. واجبي كنن أتكين definition na malaman usulul fiqh cikin hukunce-hukuncen shari'a guda biyar: alwajib, almandub, alharam, almakruh, almubah. Suka ce wajibi huwa kullu ma yuthabu fa'iluhu imtithalan wa yastahiqqu al-iqaba tarikuhu. Hada huwa alwajib. Wajibi abin da duk wanda yayi, na'am, in dai da niyyar bin Allah ne, to zai samu lada. Shi yasa Ibn Uthaymin, Allah ji kansa, ya gyara definition na da yawa daga cikin malaman usul da suke cewa alwajibu ma yuthabu fa'iluhu wa yu'aqabu tariku. Wannan kuskure ne. Yace sai dai kace ma yuthabu fa'iluhu imtithalan wa yastahiqqu al-iqaba tarikuhu. Hada huwa sahih. Wajibi shine abin da duk wanda yayi za a ba shi lada in dai imtithalan dambin Allah ne. Karka ce yuthabu fa'ilu kai shiru. Okay, idan mutum ya azumi ce shi yana yi ne kawai saboda jiya musulmi ke ji, zai samu lada? Kaga bai imtithalan ba kenan. Haka kuma idan ka ce ainihin wa yu'aqabu kai shiru, ah, wa ma adraka anna Allah ghafara la? Sai dai ka ce wa yastahiqu al-iqab. Al-muhim, aure kan kasance wajibi, yakan kasance makruhi, kai aure kan kasance ma haramun. Kaif? Suka ce mutumin da ya yi ihrami da aikin hajji, ɗaura aure a lokacin haramun ne. Alaysa kadhalik? Ya harumu alal muhrim aqdu zawaj. Sannan kuma aure kan kasance, suka ce, mubah, inda suke cewa idan mutum ya shagala da neman ilimi na addini, kuma misali yana da wadata, kuma zai iya kare kanshi. Amma gaba ɗaya abin da muke cewa aure sunnar Annabi Muhammad ne, bai kamata a yi wasa da shi ba. Kuma yawan aurenmu zai sa adadinmu ya ƙaru, kuma adadi na 'yan adam ƙarfi ne. Yanzu ƙasar China, saboda yawanta, ana jin China tana da 1 over 6 na mutanen duniya. Har sun taɓa barazana wai inda mutumin China wannan zai kama hannun wannan, za su iya kewaye duniya. Ko da dai magana is blown out of proportion, amma yana nuna maka mai girman yaɗuwar ɗan adam. Aure, 'yan uwa musulmi, na buƙatar sharuɗa. Sharaɗi kuma a gun malaman usulul fiqh suka ce ashartu ma yalzamu min adamihi al-adam.
Wala yalzamu min wujudihi alwujud. Wannan shine ash-shart. Sharadi abin da rashin sa ke wajabta rashi, amma samuwarsa baya wajabta samuwa. To sharadi a aure guda huɗu ne: a samu waliyi da sadaki da shaidu da kuma mai siga. Waliyi a ɓangaren mace kawai ake nemo waliyi. Ango ba a cewa ina waliyin ango, wannan kuskure ne a istilahi ka ce ina ango, ba a ce masa waliyi, sai dai ka ce wakilin ango ko kuma ina angon kanshi da kanshi. Sannan a samu sadaki. Sadaki ana yi da kuɗi ko da kadara, kai ko da ma dabba. A iya auren mace a ce sadakinta jaki ne, ƙwarai kuwa. Misali, in mutumiyar ƙauye ce, a ce to wannan jakin ringa ɗewa mata mangala ta dawa misali. Ka lura, jaki haramun ne cinsa, amma amfani da shi fa ya halatta, domin Allah ya ce me? Wal khayla wal bighala wal mai kuma wal hamira, sai ce me? Litarkabuha wa zina. Da doki da alfadari da jaki dan ku hau. Allah tufidu ta'lil illa. To tunda akwai amfani, a iya sadaki a ba da jaki misali fa. To dole ne a samu sadaki a taƙaice. Amma malamai na cewa ba za a ba da sadaki ba da irin kuɗin da ba za a iya amfani da shi ba locally. Misali, ruble na Rasha, na tambayi 'yan canji sun ce ba a iya canjin ruble ko krona na Scandinavia, Sweden, Finland, Denmark misali, ko irin su rupee a India da Pakistan misali, ko irin taka na Bangladesh. Amma dala fa, sterling pound, euro, Dutch mark, Japanese yen, Saudi riyals, waɗannan a iya ba da sadaki da su saboda ana iya amfani da su locally. Kuma ya halatta a ba da sadaki mu'ajjali. Wasu daga cikin fuqaha na Abu Hanifa suna da sadaki iri biyu: akwai as-sadaqul mu'ajjal bil ayn da kuma as-sadaqul mu'ajjal bil hamza. Misali, a ɗaura aure a ce to shikenan, sadakinta miliyan 5 ne, amma abin da ango zai biya nan take naira 100,000 ne. To kaga cikin miliyan 5 in ka ɗabi 100,000, saura 4,900,000 kenan ko? To duran da ka sake ta sai ka biya wannan sauran. Wai a wani mataki na kada ya taɓa mutuncinta. To amma kuma yana cikin, he is under siege, domin ran da ta fahimci ba zai iya biyan kuɗin ba, sai ta casa shi, ta ce in ka isa ka biya sannan ka sake ni. To ni na ganin wannan, Allahu alam, amma hikimar da ke ciki kaɗan ne kawai. Wannan kin dangane da ainihin muhimmancin aure ko kuma hukuncinsa. Sannan kuma in aka tashi aure, to ana son ki kalli mutum nagari salihi. To amma abin bakin ciki, abin da ke janyo rashin auren nagari, me ke sa mutane ke mummunan zaɓe, abubuwa ne kamar guda biyar. Na farko, kwaɗayin abin duniya. Kwaɗayin mai abin duniya. Babban abin da ke sa ake zaɓen tumun dare, kwaɗayin abin duniya. Ina son tambaye ku, yawanci wannan kwaɗayin a wani ɓangare ne aka fi samu? Ɓangaren mata ko ɓangaren mu maza? Ɓangaren mata. Amma da Allah ku yi haƙuri fa. Eh, gaskiya dokin ƙarfe ne. To amma ya kamata ku mu yi adalci, wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Ana samun kwaɗayi ma a janibin maza ɗin. Ƙwarai kuwa, ci kai ai babanta kwamishina ne, ai babanta kaza kaza ne, ai babanta yana da maiko, ai kaza kaza. To kaga nan kwaɗayin an same shi a janibin maza. Kuma nan bari na baku wani labari mai ban tsoro da wani taɓa gaya mana kwanaki, zai kai kamar shekaru 5 da suka wuce. Na sha ba da wannan misali a cikin tahowa da nake Maiduguri. Wannan yarinya, wani yaro ya tashi yana neman ta da aure, ya daɗe yana ta wahala a kanta. Kawai sai wani mutum ya fito from nowhere. Da ya zo ya ga uwan, ya ga uban, kun san da irin ganin da ake nufi. Da ya ganta, ya gan shi, magana ta ƙare.
Sai su ma suka kira 'yar don su ganta, amma da bayani kawai. Ke, wannan mutum na kirki ne. Haba baba, mama, ga wanda ke ya ce ki rufa mana baki. Kya mana maganan wani yana da ilimi, karatun zamu ci? Ka gani ko? Ashe abin da ya faru, shi wannan mutumin da ya fito sai mota ya ba uban nan take, kuma ya biya wa uwar kujerar aikin hajji. Wannan shine mizaninsu na zaben mijin da za su aura ma 'yarsu. Ina binciken mutunci, ina binciken kamala, ina hadithin idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu mai fazawwiju. Idan duk wanda kuka amince da addininsa da mutuncinsa da muruwarsa in ya zo auren 'yarku, fazawwijuhu. Kaga wannan umarni ne ko? Malaman usul na cewa wal amru yaqtadi al wujub illa li qarina. Kullum umarni na nufin wajibi ne a aiwatar da shi. Malam suka zare mu 'yarsu ido, ba ta so da ƙi suka aura ma wannan mutumin. Ashe mutumin matsafi ne, kuɗinsa blood money ne, la ilaha illallah. Kuma sau nawa ne kake da irin waɗannan mutane masu kuɗin jini ɗin? Magana kita da magana, wai asha'u bi shay'i yuzkar. Wata ran wani yaro ya zo wani ƙofar gida, aka ce a Kano ne, sai ga an yi parking ɗin mota, malam mota ta isa, mota ta gani a faɗa. Malam sai yaron yake kallon motar yana ka, amma mai motar nan yana jin daɗi. Ce ina ma a ce ni ne shi. Yana faɗin maganar sai karab a kunnin mai motar lokacin da ya fito. Sai mutumin ya kalli yaron ya ce, yaro, kar ka yi fata ka zama ni. Wannan motar ka ta ruɗe ka, ka tsaya inda Allah ya aje ka, da ka san wane ne ni, da baka bukaci haka ba. Sai shiga mota ya tafi abinsa. Kaga Allah kaɗai san waye wannan mutum. Su suna nan da yawa, kyalkyalkyalkyal na banza. Hangen hadarin nesa ya sa ki wanka da ba haya. Ana samu ai hangen hadarin nesa ya sa ka zubar da ruwan buta kuma ruwan bai zo ba. Saboda haka suka aura ma wannan yarinya wannan mutum da kinta da santa. Subhanallah. Mala aka kai wannan yarinya tana bakin ciki, tana tunanin irin ƙaunar da suka yi da wancan yaron. Sifofin da ake bukata na mutumin kirki akwai game da wancan yaron, amma nan kaga ba laifinta bane. An zaɓi tumun dare, tumun dare, tumun duhun dare sosai an bata, amma illar na iyayen ne, ta iyayen ce illar. A takaice kwana biyu sai ya tsafi da yarinyar.